Kasongo yeye.
Kin fito za ki tafi?
Ai yanzu nan zan yi sauri in je in dawo kafin ya shigo gida. Tun da safe na ce me zan je anguwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawa Amira, ɗan ture ƙofa. Wannan ita ce uwar gidana? Wannan ita ce amaryan da na gaya miki. Ko kwana 3 ma bata yi ba fa a gida.
Allah sarki, ina wunin ku?
Wace ce wannan?
Yana gaishe ki fa.
Ni dai wace ce wannan kawai gaya mun.
Amira kenan. Matana ne.
Kamar yaya? Yanzu dai naga ai makwacin nan bai ƙara yin aure ba ko?
Oh. Kai, ba makwabcinmu na arewa fa, na kudun nan ne dai. Mala Yakubu. Alai.
Wallahi. Wannan wani irin masifa ne eh? Yaushe shi kai wannan gashin ka ji ka ƙara ɗaukar wannan irin masifa ne, me haka?
Duk ke kika ja mu wayannan abubuwan fa. Yanzu a cikin gari ana ta yama didi da ni wai na zama mai aure aure. Sai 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 wancan sai wancan ba kan gado.
Subhanallahi, bai kamata a matsayinki na mata aure kina ɗaga murya ana ji a waje ba, haramun ne.
Ya mata, ya mata. Amira kenan. Yar gidan Malliman ya aura shine ni ma na bibiya na je na auro kanwata. Ni yanzu kin sa ina ta bibiyan rayuwar makwabtanmu saboda in ga ko sun yi wani abun abu na in miki.
Allah ina
Yanzu duk kin ja mun, ana ganin kawai kamar irin auren ɗanɗane nake cikin gari, kowa yana ce in aura in aura, in saya in saya.
Tsaya, wannan dai maganan dai ni ne na ɗauko ko? Na ce duk abin da makwacinmu ya kai mu ko? To dan Allah dan annabi kai haƙuri, na janye.
Mami, suna manzon Allah.
Ai an riga da an ɗaura, kun ga yana fa da halin da zai ƙaro wata ma bayan ni, haka nan za ku yi haƙuri ai.
Ya mata!
Au, ke kuma da haka kika zo?
Kwantar da hankalinki, ni aka mawa ba ke ba.
Sweetheart, ina ne ɗakin nawa?
Mun je daidai nan.
Na rantsa da Allah ba cikin gidan nan ba, Allah ba za ki shiga cikin.
A gidan nawa?
Zo ki tare nan, zo ki tare nan.
Wannan gidan kin taho da shi daga gidan ku ne.
Tare mun nan, tare mun nan. Ki ga
Kike in kika zo nan gurin yana zaba miki mari.
Ko me za ka yi kai eh eh. Ko me za ka yi?
Wa za ka ba mu tsoro? Ba wanda zai ji tsoro a nan gurin.